Yan barkamu da sake haɗuwa sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani application mai matuƙar amfani wanda yake da suna Quran for Android. Wannan application ɗin yana nan a masu amfani da wayar Android za ku iya download ɗin sa a Google Play Store, masu amfani da iPhone za ku iya download ɗin sa a App Store. Kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin application ɗin, mun shigo cikin sa. Daga farko za ku ga gurin sura, ma'ana surori tun daga kan Fatiha zuwa Nas, sai kuma juz'i wanda za ka iya karanta Qur'ani a juz'i juz'i, sai bookmark kuma inda kai saving, ma'ana in kana karatun Qur'ani ka tsaya a gurin, za ka iya amfani da hanyar ka ci gaba ta wannan hanyar bookmarks ɗin. So da mun shiga cikin Suratul Fatiha, kamar yadda kuke gani a nan, muna danna kanta, za ku ga cewar akwai dama na mu zaɓi ƙari'ai, ma'ana masu karanta Qur'anai, ga su nan akalla sun fi guda 20. Kamar yadda kuke gani, da mutum ya zaɓi ƙari'i ya kunna datarsa, zai iya downloading ɗin muryar wannan ƙari'in ya dinga saurara karatun Qur'ani. So kai tsaye idan muka shigo gurin setting, muka shiga gurin da aka sa audio manager, to ta wannan hanyar za mu iya zaɓar duk ƙari'in da muke so. Da mun danna wannan alamar ta download, za mu iya downloading ɗin muryar ƙari'i tun daga Bakara har Nasi ta hanyar application ɗin, yadda za mu iya saurara gabaki ɗaya karatun Qur'ani. Sannan idan muka shiga gurin ɗige-ɗige biyu, muka danna gurin da aka sa night, muna sawa gurin karatun zai koma baki, idan muka kashe kuma zai dawo haske. So wannan zai baka dama wajen ka iya karatun Qur'anin cikin yadda kake so. Sai abu na gaba shine idan ka danna playing, za ku ga gashi nan yana nuna alamun yana karanta ma Qur'anin ta cikin application. So amma abin da nake so ku fahimta, idan ka shiga gurin wannan playing din, bayan ka zaɓi ƙari'i ka shiga cikin sura, so kana danna yana cikin yi, ga wani alamun setting nan da kuke gani. Wannan alamun setting din, idan ka shiga cikin sa kana danna kansa, to zai fito ma da wasu zaɓuɓɓuka da yawa. So zaɓi na farko inda aka sa Suratul Fatiha yana nufin sura kenan. Zaɓi na biyu yana nufin adadin ayoyin da sura take ciki. Sannan idan muka shigo zaɓi na uku wanda aka sa play set of verses, da kuma na biyu da aka sa play each verses, ma'ana play set of verses yana nufin ma'ana adadin ayoyin da za ka zaɓa da za a iya karanta ma, ma'ana duk ayoyin da ka zaɓa. Misali, idan kamar Suratul Fatiha ita ce ka zaɓa daga aya ta farko zuwa aya ta uku kamar yadda kuka gani a nan. So idan na zaɓi gurin zirika zirika guda biyun nan da kuke gani, so ina nufin ya ta maimaita ayoyi guda uku na Fatiha ba adadi, wanda har sai na iya karatun ko na haddace. Sannan play for each verses kuma yana nufin duka aya so nawa nake so ya maimaita mun. Misali, kaga gurin karatun Qur'ani mutum zai iya samun malamin da yake koyar da shi karatu farko, idan zai koyar da shi aya uku, so zai iya maimaita ma kowace aya kamar so biyu ko so uku, sannan kuma sai ya da ya maimaita ma gabaki da adadin ayoyin. To ta wannan application din idan ka saita wa'annan hanyoyin zaka iya yin wannan. Idan ka shiga wannan gurin zirikan da kuke gani guda biyu, yana nufin loop, ma'ana ba adadi, zai ta maimaita ma karatun ne, wanda ta wannan daman ma zaka iya samu ka haddace Alkur'ani ta hanya mafi sauƙi. Ka kuma manta da liking din bidiyon nan da sharing ɗinta da subscribe da channel ɗina. Nagode, sai.